Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 24 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin sulɓi. Wannan ita ce tambaya ta farko da aka turo mana, wacce malaman fassarar mafarki sun kawo ta a taƙaice, domin malamai da yawa idan aka yi tambaya game da sulɓi yana jan mutum, magana ɗaya kawai suke maimaitawa, wato maganar da Ibn Shahin ya yi a cikin littafinsa na fassarar mafarki. Ibn Shahin cewa ya yi wa amma zalaka fala kaira fihi sawa'un waqa'a aw lam yaqa, wa man ra'a annahu zalaqa wa waqa'a asabahu musiba wa illam yaqa asabahu hammun wa gamun. Wannan shi kaɗai ne bayanin da ake maimaitawa a wannan ɓangaren. Ko ina kaje na fassarar mafarki, wannan bayani da Ibn Shahin ya yi shi kaɗai ne ake maimaitawa. Ibn Shahin cewa ya yi wanda ya yi mafarki ya gan shi a cikin bacci, sulɓi yana jansa. To idan ya kasance a cikin mafarkin da sulɓi ya ja shi ya faɗi, to alama ce da take nuna cewa wata musiba ta tunkaro shi. Amma idan ya zamana cewa bai faɗi ba, to alama ce da take nuna cewa wani abu na ɓacin rai zai same shi. Wannan shine amsar wannan tambaya, kuma ita kaɗai ce tambayar da aka kawo mana wacce malaman fassarar mafarki ba su faɗaɗa a kanta sosai ba. Ita ce tambaya ta farko. Har yanzu dai muna nan muna jiran tambayoyinku. Ku hau kan YouTube sai ku shiga akwatin da ake bincike, sai ku rubuta Gidan Tara. Sannan idan kuka rubuta Gidan Tara sai ku shiga bincike. Idan kuka shiga bincike za ku ga tashar mu, sai ku nemi ɗaya daga cikin darussan da muka yi na fassarar mafarki, sai ku turo mana da tambayar fassarar mafarkin da ku sai ku turo mana da tambayar mafarkin da kuke so a fassara muku. Mu kuma za mu bincika mu kawo muku kamar yadda malaman fassarar mafarki suka riga suka rubuta. Mun gode, ku kasance da mu a darasi na gaba.